Babu abin da nake sai kuka. Bayan an gama ɗaurin auren, mai gari ya kalle ni ya ce, daga yau kar in ƙara shigowa wannan garin domin kar in lalata musu yara. Haka muka tafi muka bar garin cikin dare, babu komai a raina sai tsanar garin da 'yan garin tare da mahaifina. Haka muka shiga cikin garin Yalo, inda a nan gidan mijina yake. Duk da ba mai ƙarfi ba ne sosai, amma yana da rufin asiri, yana da mota golf guda biyu, ɗaya ana mishi haya, ɗaya kuma shi yake yi da kansa. Ya yi karatun boko, rashin aikin yi ne ya sa ya fara jan mota. Iyayen shi sun yi mamakin auren da ya yi, amma da yake suna da tawakkali, duk da abin ya ɓata musu rai a ce ya yi aure ba da sanin su ba, haka suka haƙura dan maman shi ta daɗe da rasuwa, wajen matar baban shi ya taso. Suna nuna min gata sosai, haka shi ma duk da ya san labari na, ina mamakin mai yasa ya yarda ya aure ni. Wata rana muna fira yake faɗa min ya taɓa ganin ina tallan nono, tun daga lokacin ya ji yana so na, amma sanin al'adunmu na Fulani yasa ya ɓoye komai dan ya san ƙauyenmu tun kana jariri ake maka miji. Sai kuma gashi yanzu kin zama matata. Ina ƙoƙarin kyautata wa mijina domin kaf duniya ban da kamar shi, dan ina ganin ya fi kowa ƙaunata. Shekara ɗaya da aurenmu na haifi ɗana namiji Santalele, inda aka sa mishi sunan baban mijina, wato Umar. Lokacin da ya cika 40, matar da ta riƙe mijin nawa ta rasu. Mun yi kuka sosai. Tun bayan rasuwanta baba shi ma ya fara ciwo sosai. Tsakaninsu wata 3 shi ma ya rasu. Kai mun ji mutuwar baba sosai, inda gaba ɗaya zaman garin Yalo ya ishe mu, dan dama ni bana son garin, ina dai zama ne kawai. Haka muka tattara muka koma Kaduna, muka sami gida muna haya. Shekara 2 tsakani na kuma haifan ɗa namiji, muka sa mishi suna Khalil. A lokacin mijina ya sami aiki a banki. Lokaci kaɗan rayuwarmu ta fara canzawa. Daga wajen aiki aka dawo da shi Abuja, inda aka ba mu gida ƙarami za a ringa cirewa cikin kuɗin aikin shi. Haka muke ta rayuwa cikin kwanciyar hankali. Tun da na haifi Khalil ban kuma samun ciki ba. Abun yana damuna dan ina son samun yarinya mace. Su Umar har sun fara zuwa makaranta. Wata rana mun je anguwa ni da mijina, motar mu ta yi faci. Wata rana mun je anguwa ni da mijina, motar mu ta yi faci. Nan ya fara kwance taya yana gyarawa, ni kuma ina tsaye kusa da shi. Sai ga wata mata tana ta gudu, da alaman wasu ne suka biyo ta. Tana zuwa wajenmu ta miƙa ma mijina kwali, tana faɗin, "Don Allah gashi, akwai komai da komai a ciki, a ceci rayuwar ‘yata daga faɗawa halaka." Tana faɗin haka ta bar wajen. Da wajen minti 5 lokacin har mun shiga mota muna jimami tare da fargaban mai ta bamu. Sai ga wasu mutane da makamai sun zo sun wuce da gudu, suna faɗin, "Mi sauri kar ta ɓace mana." Jin haka yasa muka gane kashe ta suke son yi. Haka muka ƙarasa gida muka shiga da kwalin. Buɗewa da zamu yi muka ganki kina bacci abinki tare da maƙudan dalolin kuɗaɗe na Amurka. Mun tsorata sosai. Wata takarda muka gani an yi rubutu kaman haka: "Salam, ga duk wanda ya tsinci wannan yarinyar, ina so ya riƙe min ita amana, wallahi yar sunna ce, ba ta hanyar zina aka same ta ba." Banda lokacin yin bayani sosai, kar lokaci ya ƙure min. Sunanta Jawahir. Duk wanda ya ɗauke ta ya yi amfani da wannan kuɗin da na bashi, ya yi amfani da wannan kuɗin na bashi halak malak. Idan na rayu zan dawo neman ‘yata wata rana, in kuma sun kashe ni shikenan. Kallon juna muka fara ni da mijina, ya ce ba zai ɗauki kuɗin ba, zai kai ki wajen polis, ma'ana 'yan sanda, don yana tsoro. Ni na yi ta nuna mishi ya yi haƙuri mu taimake ki, mu riƙe ki, amana ce mahaifiyarki ta bamu. Da farko kamar ta so ta ajiye ki ne, sai Allah ya haɗa mu ta bamu. Da ƙyar ya yarda. Lokacin da muka je canjo kuɗin, naira miliyan 100 ne kuɗin daidai. Wallahi tun daga lokacin ya fara business da kuɗin, ya bar aikin banki. Rayuwa ya canza, rayuwa ya canza mana sosai. Wallahi Jawahir, ina masifar son ki, na ɗauki son duniya na ɗaura miki. Haka mijina da nake ganin ya fi kowa son ki, domin ya ce tun da ya same ki Allah ya buɗe mishi ƙofofin arziki, baya son ganin fushinki ko kaɗan. Mun sha yin faɗa a kan ni da shi, idan kika yi abu na miki faɗa, to in raina ya yi dubu sai ya ɓaci. Shi yasa kika fi sabawa da shi, don yana yawan tafiye-tafiye da ke. Wallahi ina takaicin faɗa miki ba mu bane muka haife ki. Kuka Jawahir take sosai, lokaci ɗaya ta fara faɗin, "Yanzu ba a san inda iyayena suke ba, na shige uku, shikenan ba ni da wani gata."